أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rayuwa da lafiya zuwa wannan rana, ranar Laraba, 2 ga watan Al-Muharram, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1448, wanda yake daidai da 17 ga watan 6 miladiya shekara 2026. Dukkanin salatayya da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi da sahabbansa da iyalansa baki ɗaya. Kamar yadda na rubuta, Allah wadaran naka ya lalace, karin magana ce ta Hausawa. Abin da ke faruwa na rashin tsaro da irin kariya da ake bawa waɗanda Allah ta'ala ya ɗaura musu wannan nauyi mafi girma, abin akwai abin takaici. Akwai abin takaici, akwai abin kuka. Ce an waye gari ƙasa kamar Najeriya da take da yawan jama'a, da take da dukiya, sa'annan kuma tana da albarkatun ƙasa, wanda waɗannan ababe duka ababe ne da suke nuna matsayi da ɗaukaka da ƙwarewa na ƙasa da kuma cancantan a ce ta mallaki tsaro. To amma kash, sai ya zama abin kuma saɓanin abin da aka yi tunani. Ba wannan ba, abin da ya ban mamaki, an samu wani mawaƙi wanda na ga malamanmu da 'yan uwanmu almajirai suna ta kan magana a kai. Kuma gaskiya abin akwai abin takaici, dole a yi magana. Yau a ce a samu wani mawaƙi ɗan kudu, an je wata ƙasa daga cikin jihohin kudu, an kama ɗalibansu, an yi garkuwa da su, yara 'yan makaranta. Wannan abun ya zamanto ya dame shi har ya je wani fage a wata nahiya ta duniya, a ba shi dama ya yi waƙa, ya ga cewa ga abin da ya kamata ya nuna ma mutanen duniya na damuwan da ke ciki. Amma kuma a lokaci guda a samu wani ɗan arewa, wai shi ne zai zo ya buɗe baki ya ce wai an walaƙanta su, an ci musu mutunci. Abin akwai abin mamaki wallahi. Ai mu abin da muka yi tsammani, ko in ce ni abin da na yi tsammani, a lokacin da za a kama ɗalibai a kudancin Najeriya, wani mawaƙi daga cikin mawaƙan Najeriya ya je duniya ya shelanta wa duniya cewa ga halin da yara 'yan yankinsa ko 'yan ƙasansa suke ciki, wallahi ya kamata mawaƙa 'yan uwansa su fito ne su mara masa baya. Duk da dai cewa ba abin mamaki ba ne idan ka kalli aghrab na waƙe da su waɗannan 'yan arewacin Najeriya, musamman shi wannan mawaƙi wanda ake ce masa Rarara ya ɗauka, ya kamar sauka daga asalin abin da ya kamata a ce yanzu mawaƙa suke yi. Shi yanzu waƙan da yake yi, babban manufan waƙarsa shine kawai yabon 'yan siyasa. Yana daga cikin manufa na manufofin waƙa. Amma ka sani, a lokacin da ƙasarka take zubar da hawaye, jini yake kwaranya, yake malala a kanta, ya zamanto ƙasar maimakon ruwan sama mai albarka ya jiƙa ta, jinin bayin Allah ne yake jiƙa ta. A lokacin ba aljihunka ba ne damuwarka. A lokacin ba gwaɗa ko yabawan ɗan siyasa ba ne abin da ke gabanka. Abin da ke gabanka al'ummarka. Kafin a saci ɗaliban kudu, ɗaliban arewa aka fara sacewa. Amma don Allah, wannan mawaƙi, ka taɓa fitowa ka nuna jinjina game da abubuwan da misali jami'an tsaron ƙasanka suke na ƙoƙarin samar da ‘yanci ma 'yan ƙasanka? Ka taɓa fitowa ka nuna alhini da jimami na halin da ‘ya'ya daga cikin ‘ya'yan ƙasarka aka kama su, aka raba su da gidajen iyayensu da sunan sai an biya kuɗin fansa, a lokacin da yaran nan ba su taɓa kayan kowa ba, ba su ci hakkin kowa ba, a ce sai sun biya miliyoyin kuɗi kafin a sake su? Ka ta fitowa ka zubar da hawaye, ka yi waƙa a kan wannan matsalar? In ka yi, ni ban sani ba. Kuma ko da ka yi ma, me zai tabbatar da cewa a wancan karon da ka yi da kyakkyawan manufa da zuciya ka yi? Shine ka goya baya ma wani a lokacin da ya yi irin abin da ka yi.
In har kuma baka taɓa yi ba, to wannan ya nuna cewa gaskiya kai baka san me kake ba, kai haƙuri. Wallahi ya nuna cewa baka san me kake ba. Wallahi dan kudu ya fi ka sanin muhimmancin al'ummarsa. Kai dan arewa, kudu kan mutane nawa ake kashewa ne a rana? Sai an zubar da jinin ɗan arewa 10 kafin a zubar da ɗan kudu biyu. Amma rayukansu sun fi muhimmanci, sun fi tsada, sun fi amfani sama da ɗan arewa. Ba za ka zo ka fito ka goya masa baya ba, sai ka fito ka ce wai ya ci mutuncin koyi, kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza. Sauran 'yan makaranta da suke hannun 'yan kidnapping ɗin nan, 'yan arewa mutum nawa kai ka fito kai waƙa, kai abin nan, ka fito ka nuna alhininka a kai? Wallahi gaskiya yanzu tun daga yanzu mun fahimci akwai bambanci tsakanin mawaƙan kudu da na arewa. Ba zan ce na arewa dukansu ba, amma musamman kai mawaƙan kudu nan sun fi ka amfani. Musamman wannan mawaƙi Davido ne ko wane ne, ya fi ka amfani nesa ba kusa ba, domin shi ya fi ka sanin muhimmancin 'ya'ya, ya fi ka sanin muhimmancin al'ummar Najeriya. Ka kwatanta mana kai Rarara, a ce ka fita ka tafi Abuja, ka dawo gida ka samu ɗanka guda ɗaya kawai baya gida. Mahaifiyarsa ta ce maka tun da safe ya fita har zuwa yanzu yamma bai dawo ba. Don Allah, wani irin tashin hankali zaka samu kanka? Ina so ka sawwara abin, ka kawo shi, kada ka ji a kunne, ka kawo shi, ka sanya shi a cikin waƙi'i, ka sa abun a cikin zuciyanka, ce to yanzu kai ga kanan kai Rarara, ka dawo ka samu ɗaya daga cikin 'ya'yanka bai dawo gida ba wuni guda, aka kwana washe gari zuwa wannan lokaci na safiya bai dawo ba, ka kwana ɗaya kenan. Don girman Allah, Rarara, me zaka ji? Kenan ɗanka ya fi sauran 'ya'ya? Kenan kai mahaifi ka fi sauran iyaye? Wallahi wannan mawaƙi ya nuna mana na farko cewa al'ummarsa ce a gabansa, ba irinka ba kai, wallahi aljihunka ne a gabanka. Ya nuna maka cewa shi fa ashe yanzu waƙan da yake yi ba waƙa ne na kwaram da neman abinci ba, a'a, waƙa ne na nema ma ƙasansa da al'ummar ƙasansa ‘yanci. Ya nuna maka cewa shi fa yanzu wayayye ne, ya yi amfani da ilimi, domin mai ilimi ne kaɗai zai je irin wannan mashhad ɗin ya nuna cewa ga abin da ya fi damunsa shine al'ummarsa, kuma al'umma ma yara ƙanana wanda su ne goben garinsa, goben ƙasansa. Wallahi mai ilimi ne kaɗai zai maka wannan. Amma kai, ba dan buɗe bakin ce ma kai jahili ba, amma gaskiya ba ka yi amfani da ilimi ba. Wallahi rufin asirinka da ka ja baki ka yi shiru ya fi maka ma, shirunka ya fi akan maganarka. Wallahi akwai mutanen da su yi magana gwara su yi shiru a daidai wannan bigire ko muhalli. Wallahi Rarara, shirunka ya fi maganarka amfani. Wallahi shirunka ya fi maganarka amfani. Ba ta inda zaka zo kare wannan gwamnati akan sace mutane da ake yi, ba za ka iya kare ta ba. Gwamnati ce da ko da ta zo da kyakkyawan manufa, wallahi ba za ta iya ba. Wallahi ta don ni a iya imana shine shugaba in mai hankali ne ba zai zo cincirin da mutane zo su zaɓe shi kuma a ce wai da gangan ya salwantar da rayuwar al'ummarsa ba, sai dai kawai ba zai iya ba. Haka wallahi wannan shugaban ba wai manufarsa wai ya halakar da al'ummar Najeriya ba ne. A iya zatona da nake mai kyakkyawan zatona, wallahi ba ya zo ne dan ya sai da rayukan al'ummar Najeriya ba ne. A'a, ya zo ne da manufar ya kawo gyara akan abin da aka bata. Sai dai kash, wallahi ya wayi gari abin ya tabbata ba zai iya ba. Wallahi wannan shugaban Najeriya ba zai iya mulkin nan ba. Maganar gaskiya kenan, ba zai iya ba, saboda shekarunsa 3 su da su nuna abin da kuma zai iya yi a gaba. Gaskiya ba zai iya ba. Wallahi yana da kyakkyawan manufa a bisa kyakkyawan zato. Wallahi manufarsa kyakkyawa ce ne ya kawo ci gaba ma ƙasansa, amma wallahi ba zai iya ba. Kuma daman so da yawa Allah ne kaɗai ba abin da ya fi ƙarfinsa. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ne kaɗai, amma ɗan adam akwai abin da ke fin ƙarfinsa. To a daidai wannan muhalli, wallahi shugaban ƙasa in yayi mulkin jiharsa ya iya, to wallahi mulkin ƙasa a wannan ɓangare ta ɓangaren tsaro wallahi ya gagare shi. Ban san sauran sectors ɗin ba da aspects ɗin ba, amma dai a wannan kan wallahi ya fi ƙarfin shugaban ƙasar Najeriya a ɓangaren abin da shafi tsaro. Da haka bar fitowa kana cewa lallai wai dan an fito an nuna Abin da ke faruwa a Najeriya, ka ce wai zubar da mutuncin Najeriya, tona asirin Najeriya ne. Ai tuntun asirin Najeriya a tone ki, wallahi a tone ki, a buɗe asirin yake. Kuma waɗannan 'yan siyasan su suka zo da ko mawaƙa ire-iren ka, banda sauran ire-iren ka, su suka sake kunce ma Najeriyan zani a tsakiyar kasuwa. Wallahi al'azim. Haka wannan mawaƙi, ka nuna asalin soyayya. Ina roƙon Allah ta'ala ya saka maka a duniya da irin abin da ka yi na nuna alhini da jimami na kama yara, wanda yanzu kowanmu in yana da yara, in aka ce masa an kama yaransa, baya cikin kwanciyar hankali. Yanzu ko ba komai ka ɗan sa sanyi a zukatan iyayen waɗannan yara, ka ɗan sa sanyi. Muna roƙon Allah shi kuma Allah ya wanke baƙin cikin gabaki ɗaya, ya dawo musu da yaransu gida lafiya. Ya waɗannan 'yan kudu da aka kama su, da musulmansu da kiristocinsu da aka kama, Ubangiji Allah ya dawo su cikin aminci. 'Yan uwanmu 'yan arewa, musulmanmu da ma wanda ba musulmai da aka kama su, duk Ubangiji Allah ya dawo mana da su cikin gidajensu cikin aminci, ya wanke duk baƙin ciki da ke cikin zukatan waɗannan iyaye waɗanda 'yan banditry suka sa a cikin zukatan iyayen nan. Allah ta'ala ya wanke, ya musanya musu da farin ciki. Allah ya dawo mana da su gidajensu lafiya. Allah ya ci gaba da tsare mana rayukan mutane da al'ummar Najeriya. Allah, mun kai kuka, waɗannan shugabanni ba za su iya ba, ko da ba dukansu ba. Kuma mu ya Allah ba mu san waye zai iya cikin su ba. Domin duk masu neman nan babu wanda bai riƙe matsayi ba a baya, wani irin matsayi da za a ga irin rawan da ya taka. Duk da dai ban san sauran ba, amma iya wanda suka bayyana mun dukkansu sun riƙe wasu matsayi. Kuma ya Allah, mun ga kamun ludayinsu. Har yanzu ya Allah ba mu gani, ko ni ban ga wanda zai iya kawo mana tsaro a Najeriya ba bayan tsaronka. Ya Ubangiji Allah, ka mana zaɓin alkhairi, ka kawo mana wanda zai iya lura da wannan ɓangare. Ya Ubangiji Allah, ko muna son sa ko ba ma son sa, ya Allah, kakan ɗaukaka addinin kama da shugaba fajiri. Ya Ubangiji Allah, ballantana mulkin da ba na addini ba, ba na musulunci ba. Ya Ubangiji Allah, ka kawo mana wanda zai iya ɗaukan wannan nauyi, ko da musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ya Ubangiji. Domin rayukan al'umma sun fi daraja a wajenka ya Allah. Rayukan al'umma ya Allah suna da daraja da kima a wajenka, shi yasa ma ka halicce su. Ya Allah, ba za ka halicci rai dan wasa ba. Don haka tunda baka halicci rayukan nan dan wasa ba, ya Allah, kada ka bar wanda zai zo ya ringa wasa da rayukan kuma ya zo ya mulke mu. Ya Ubangiji Allah, mun kai kukanmu. Da haka wannan bawan Allah Rarara, Allah ya shirye shi. Muna roƙon Allah, Allah ka shirye Rarara. Ya Allah, ka shirye Rarara, ya zamanto ya wayi gari al'ummarsa ce a gabansa, ba aljihunsa ba ne a gabansa. Ya wayi gari idan aka samu wani ya fito yayi abin da ya dace, ya goya masa baya, tunda Allah daga cikin baiwan da ka masa na waƙa, tunda ka masa baiwan waƙa, ya Allah ka sa ya shiryu, waƙan ma ya daina ta, in ma zai yi ta yi wacce ba ta sa'a maka ba, ya Ubangiji. Muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka da sifofinsa ɗaukaka ya mana gafaran zunubanmu in wannan fitina da muke ciki saboda zunubanmu ne. In ko jarabawa ce, ya Allah, ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Wanda suke hannun kidnappers a yanzu dukansu, ya Allah, duk kai ka san su da duk inda aka ɓoye su. Ya Ubangiji Allah, mazansu da matansu, manyansu da yaransu, musulmansu da wanda ba musulmai ba, ya Allah, ka dawo da su cikin iyalansu lafiya. Ya Allah, ka dawo da su cikin iyalansu lafiya. Ya Allah, ka dawo da su cikin iyalansu lafiya. Ka ba mu tsaro, ya Allah, ka ba mu tsaro akan wanda ka ba mu, ka ƙara mana tsaro akan wanda ka ba mu, ya Ubangiji Allah. Allah ka shirye Rarara, Allah ka shirye Rarara. Shi kuma Davido ne ko waye Davido, Allah ka shirye shi ka sa ya yi musulunta. In ko ba shi da rabon musulunci, Allah ka saka mai abin da ya a gidan duniya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.